Da shugaban gudanarwa da na agaji na ƙasa, Allah ka taimake su da mataimakansu. Shugabanmu na jihar Gombe, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Osman, shugaban malamai wanda yake jagorantarmu akan ayyukan alkhairi. Muna roƙon Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara mishi fikra, Allah ka ƙara mishi lafiya, da mataimakansa da na gudanarwa da agaji. Ya Allah, muna roƙonka duk mai taimakon musulunci, Allah ya taimake mu, ya haɗa mu a cikin aljannar firdausi. Alhamdulillahi, mun haɗu a nan saboda tunatar da juna akan abin da ya shafi addinin musulunci. Allah madaukakin sarki yana cewa wa zakkir fa inna
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa zakkir, ka tunatar ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yanzu kuma magadansa wa'inda Allah ya tada su su sanar, su yi wa'azi, to su tunatar. Allah ya ce tunatar wannan yakan amfani muminai. Duk inda mumini yake, in an masa wa'azi, kamar dai shuka ne a shayar da ita ruwa. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Abin da yasa na ce a tunatar da ku saboda ku sani ban halishi aljani da mutane ba, in ji Allah, sai don su bautata mini. Ma uridu minhum min rizq, ba na buƙata a wajensu su bani wani arziki. Wa ma uridu an yut'imuni, ba na bukatan kuma su ciyar da ni. Allah baya bukatan mu bashi abinci ko wani abu na rayuwa. Inna Allaha huwa razzaqu, Allah shine mai bada arzikin. Zulquwwatil matin shine mai ƙarfi wanda yake cikakken ƙarfi. Almatin, bayan ƙarfin ma a ƙara ninninka shi, shine matin, wato ƙarfin ma akan ƙarfi. To abinda za mu tunatar da junanmu, addinin musulunci yana da ginshiƙansa guda biyar. Na farko tauhidi, shine wanda bayi da shi ko yana sallah ba za a karɓa ba. Daga shi sai sallah, daga sallah sai azumi, daga azumi sai zakka. Zakkan nan, wato wanda baya fitar da zakka, ko yana sallah har goshinsa ya fuje, Allah ba zai karɓi sallansa ba.
وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa wailul lil mushrikin. Allah ya ce bone ko azaba ta tabbata ga mushrikai. In an ce mushrikai a nan, ba wai sai masu haɗa Allah da wani abu ba. A'a, a nan mushrikan da ba sa fitar da zakka, ko suna da aƙida ko suna sallah, in dai ba sa fitar da zakka, Allah ya kira su a nan mushrikai. Allah ya ce bayan a nan duniya su mushrikai, wahum bil akhirati hum kafirun. A lahira kuma sunansu kafirai. A duniya mushrikai sunansu, a lahira kuma in sun je kafirai. To da mushriki da kafiri duka da ƴan wuta ne. To idan har mutum ya ƙi fidda zakka ya ja mishi shiga wuta, dukiyarsa ta shutar da shi. Don haka wanda Allah ya ba su abin fitar da zakka, kayan noma ne, kuɗi ne, abin nan dabbobi ne, da ma'adinai irin zinari da azurfa. Yanzu kuɗi na nairori ko dala ko riyal da shauransu, su ake auna darajansu da zinari ko azurfa. Dole ne wanda Allah ya bashi wannan ya kai nisabi, to ya fidda zakka. In kuma bayan ya yi nisabi ya kuma shekara a hannunsa, in Allah ya baka nisabi kafin shekara ya dulmu ya lalace, Allah ya sauwaka, to ka huta fidda zakka. Amma ka mallaki nisabi, in hatsi ne, in an ce hatsi, su wake, su gujiya sun shiga, su waken suya da waken dafawa, duk hatsi ne, hubub kenan.
To in ka samu abin da ya kai buhu 5 da wani abu zuwa 6, to ya kai zakka. Amma duk nomanka bai wuce buhu 4 ba, to zakka ba ta kama ka ba. Amma in ya kai buhu 6, to zakka dole ka fitar. Balle in ya fi, in ruwan sama ya shayar maka, za ka fitar da ushuri. In kuma kai ka sha ɗawainiya kake shayarwa, ka tona borehole ko wasu dabarbaru, nan kuma za ka ba da nisful ushur. Nisful ushur sai ka kasa 20 ka fidda ɗaya, ko kuma in ka kasa 10 ka fidda ɗaya, ɗayan ka kasa shi biyu ka ba da rabi. An sauwaƙe maka saboda wahalarka. To wannan zakka wajibi ne, masu shanu sai sun kai 30, ka duba sauƙi. Hakan nan abin nan, abin da ya shafi kayan noma, dabbobi da kuma kuɗi ɗin, wanda Allah ya bashi nisabi na kuɗi suka shekara yana juya su ko yana ajiye da su, gado ya yi, riba ya samu, bashi aka yi, in dai ya yi shekara wannan kuɗin nisabi, ina ji ya kai miliyon 1 da wani abu, to wajibi ne ya fitar da zakka. In bai fitar ba, yana cikin ayan nan, wa wailu lil mushrikina alladhina la yutuna zakat. Allah ya sawwaka. Allah madaukakin sarki da ya ce qad aflahal mu'minun, sai ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون.
Allah madaukakin sarki ya ce qad aflahal mu'minun. Hakika muminai sun yi rabo, sun yi sa'a. Mumini ba wanda zai shiga aljanna sai mumini. Don haka wanda duk yayi ayyukan da za su shigar da shi aljanna, to yayi rabo. Sai Allah ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un, wa'inda suke game da sallarsu suna kushu'i, suna sallansu cikin natsuwa, suna ba da huquq na sallah ɗin. Wallazina hum anil lagawi mu'ridun, wanda suke duk wani abu na wasanni, irin wanda suke kiɗe-kiɗe su aro gangunan Kiristoci suna yawo anguwa-anguwa, ba su yi, suna kau da kai game da irin wannan shirme. Su ne wallazina hum anil lagawi, wannan lagawu ake kiransa. Suna sallah suna wargi, don wargi ne a yi attakhaludu arrijali wan nisa, a haɗa maza da mata, ba su yi. Allah ya ce su ma sun yi rabo. Wallazina hum lizzakati fa'ilun, wanda suke aikata fitar da zakka, suna bayarwa. Don haka muna roƙon Allah ya ba mu abin fitarwa. Wanda suka yi noma, Allah ya ba su noma, Allah ya yi albarka, su fitar da haƙƙin Allah, kada Allah ya kama su baɗi su kasa samun komi. Don Allah yana iya jarraban mutum. In ka noƙe ka ƙi fitarwa, Allah sai shi ya san yadda zai iya kama ka, ya yi maka akza azizin muktadirin. Allah ya tsare mu. Don haka aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga bakin Malam Magaji Umar. Ya ja hankalinmu kan abin da ya shafi fiyar da zakka, wanda in Allah Maɗaukakin Sarki ya fore wa mutum zakkan noma, ai kai da kanka ma ya kamata ka gane ɓarnan da kai wa Ubangiji na ƙwari kawai. Doke wancan, ka fasa wannan, ka ɓurme wancan, ka fasa shuri, ka ƙaurar da tururuwa, duka dai ba wanda ya ma magana. Kurciya ka kashe ta, ka kashe barin wani a unguwanku ka ga bala'i. Amma Allah ya barka, aka ce to ka ba da sadaka dai na kaza, ka ƙi, ai akwai matsala. Allah ya ƙara mana arzikin bayarwa. Allah Ubangiji ya zaunar da mu lafiya. Yanzu wanda zai zo ya ci gaba da wa'azi shine mataimakin shugaban majalisar malamai na yankin Gona, Malam Kamis Mika'il Kalcingi. Kafin zuwansa za mu kira Arama Salihu Abdulhadi ya zo ya ja ayoyin Alkur'ani ko da aya ɗaya biyu kafin zuwan malam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته أجمعين ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah da salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma gabatar da gaisuwa cikin musulunci, muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala makaɗaicin sarki, wanda shi ya halicci sama da ƙasa da abin da ke cikinsu da abin da ke tsakaninsu. Allah shi ya halicci dare, ya halicci yini, ya ƙaddara saɓani a tsakaninsu, wanda wani lokaci yakan tsakuri lokutan dare ya ƙara wa yini, a lokacin sai mu ga yini ya ƙara tsawo, shi kuma dare ya ragu. Wani lokaci kuma sai ya juya ya dinga tsakurar lokutan wuni yana ƙara wa dare, a lokacin sai mu ga shi kuma dare yana ƙaruwa, yini yana raguwa. To da wannan saɓani da suke yi da shiga cikin juna da suke fita, da haka Allah ke tafiyar da ajallukan bayansa. Daga rana irin ta yau da aka yi wa'azi a can ƙofar shugaba na admin na jiha Alhaji Baba Akuya zuwa yau, to rayukan da Allah ya karɓi rayukansu shi shi kaɗai ya san yawansu. Amma mu Allah sai ya ga dama ya bar mu numfashinmu yana shiga yana fita, muka sake kewayowa Juma'a. To shi Allah duk abin da ya yi ba kuskure, kuma akwai hikima. Wanda Allah ya karɓi rayukansu akwai hikimar da ya sa ya yi haka. Mu da ya bar mu numfashinmu yana shiga yana fita akwai hikima. To fatan da muke, Allah samu hikimar barinmu za mu cika wani gibi ne wanda zai mana sanadiyyar dawama cikin gidan aljanna. Alhamdulillahi, wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya ya assasa, muna fata Allah ya gafarta masa da shi da malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da dukkan sauran magabata. Muna addu'a ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa wanda yake jagorancinmu a halin yanzu, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda ayyukan da yake yi a ƙasar nan na tabbatar da zaman lafiya a ƙasar nan da ayyuka da yake yi wa addini, muna masa fata Allah ya sa aljanna ta zama sakamako a gare shi. Mu kuma Allah ya sa mu ci gaba da masa da'a irin ta addinin musulunci. Kun san shi malam wai Bahaushe ya ce a ƙi bida a so bida ran tanka. Ko ka ƙi shi bida, kun san bida? To ko ka ƙi bida za ka so bida ran tanka. Su da haka ga muna fata Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara masa kariya. Ga shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe muna tare da shi, shi ma a nan, shi ma irin wannan aiki na malam ɗin da ya kwaikwayo a wajen malam ɗin shi ya zo yi a jihar Gombe akan abin da ya shafi zanga-zangar nan. Kun ji wa'azuzzukan da malam ya yi ta yi. To shi ɗin ma dai hakan ne, a ƙi bida a so bida ran tanka. Fatan Allah ya saka masa da alheri.
To ya jama'atul musulmi, na ji Malam Magaji ya yi wa'azi akan zakka, kuma ya kawo aya ya ce wanda baya ba da zakka a nan duniya mushriki, a lahira kafiri. To ka san ita gurma da idan aka fafe ta dama tsakanin ƙoƙo da ƙoƙo ai ta ƙide in akwai ma. So da ba ai da kafiri da mushriki kan malam ai duk ɗaya ne. To Allah ya raba mu da shirka da kafirci. To ita zakka, babban abin da yake damun mu a cikin gida game da zakka, akwai masu biya suna bayarwa. To amma matsalar shine wannan aikin da ƙungiya ta yi na ƙara ciyar da mu gaba a addinance a gamin da ya shafi zakka na kwamitin zakka, yawanci a cikinmu wanda suke murɗewa su ƙi ba wa haɗin kai wa kwamitin su ne matsalar su kawai kenan. Amma ba za su ba su zakka ɗin ba ne. Wayansu suna da misconception, suna da wani mummunar fahimta ne wa kwamitin zakka, suna ɗauka kamar kwamitin zakka kamar ma wani bakon abu ne, wayal kuma shine asali, shine asala. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da Allah ya bashi umarni ya karɓi zakka, to ya bashi umarni ne akan ya naɗa kwamiti su je su zakka, su karɓi zakka. Domin shi kwamitin zakka, duk wani kwamiti da za a kafa a aikin addini, in dai ba kwamitin zakka ba to ijtihadin malamai ne. Amma shi kwamitin zakka lafzan wa ma'anan fil Qur'ani, haka ne ko? Inna masadaqatu lil fuqara, a nan aka faɗa wal amilina alaiha. To amilina alaiha haka nan wannan lafazin Alqur'ani ne ai ko? Lafazin da ma'anan ai mutawatiran. So kaga akwai kwamiti, duk wani kwamiti a addini ai kaninsa ne. To naka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wata wata ba, kwamiti yake nadawa su karɓi zakka. Wata rana wani Balarabe ya ga kwamitin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zaga sun je sun karɓo zakka za su dawo da ita Madina. To da ya ga sun gama aiki za su kawo Annabi rahot, sai ya biyo su. Ya biyo su don yana kwaɗayin Annabi ya bashi daga cikin zakka. To lokacin kuma akwai wani sahabi da ake ce da shi Zayyad bin Haris Suda'i. Ya ce lokacin shi kuma ya zo yau Annabi sallallahu alaihi wasallam baya a sai ga wannan Balarabin ya zo shi ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin abin da aka tattaro na zakkan na aka kawo maka, ka bani wani abu a ciki. Sai Annabi ya ce masa a'a, ai Allah bai taɓa yadda da hukuncin wani annabi ko manzo akan zakka ba. Duk hukuncinta abin da ya shafe ta gaba ɗaya da kansa yayi. Dan hatta waɗanda za a bawa ma ba wanda kaga dama za ka ɗauka ka bawa ba, shi ya faɗi ya ce ga wane da wane da wane za a bawa, amma idan kana cikin su zan baka, in baka cikin su kuma ka ƙara gaba. Wani ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kwamiti yake naɗawa su karɓo zakka. Su da haka waɗanda za a bawa kuma su ne inna masadaqatu, kamar yadda muka fara karanta aya ɗazu.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله.
Abinda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa kenan, ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i, abun sani kawai zakka, domin innama kalima hasira tasbitu wa tanfi, tasbitu ma tanawalahu al khitab wa tanfi ma adahu. Duk an kawo innama a Qur'ani to za ta kange wa'yansu ne ta tabbatar wa wa'yansu. Da haka ta kange wanda ba sa cikin wannan lissafi da za a lissafa, iya wanda za a lissafa nan su ne kawai suke da haƙƙin zakka a ciki. To daga ciki akwai su kwamitin zakka ɗin amilina alaiha, lafazin kamar yadda ya fito a cikin Alƙur'ani. To don haka malamai magabata sun yi ta saɓani akan maganan kwamitin zakka, shin idan suka shugaba ya naɗa su sai suka zagaya sai mutane suka murɗe suka hana su. Akwai malaman da suke ganin cewa shi shugaban ya ɗauki wani abu a cikin baitulmali ya biya su, domin saboda su haƙƙinsu a cikin zakka ɗin ujiratun ne, su haƙƙinsu a cikin zakka ba saboda buƙata ba ne, saboda ujira ne, saboda ladan aiki ne. Tunda sun yi aikin a gun wa'insu malamai a biya su haƙƙinsu ko da a cikin baitulmali. Amma banda Malikiya, Malikiya suka ce a'a, suka ce siyaƙin ayan ya nuna rabonsu a zakkar ne, in ba su samu wasu ma kaddara ta shafe su.
Su yi haƙuri. Kaga wannan yana nuna cewa ashe maganar kwamitin zakka ba bakon abu ba ne. In dai mutane irin su Malik suna saɓani, wanda hijira tana shekara 95 fa aka haife shi, 93 ko? To kaga ya shekara 8 tare da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya a duniya, Abu Tufail Amir bin Wasila. Shi ya mutu hijira tana da shekara 100, shine sahabi na ƙarshe wanda ya mutu a cikin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To an ce yana cikin wanda suke magana akan kwamitin zakka, ka ce kwamitin zakka baƙo ne? Kaga ba baƙo ba ne. Haka wayansu da aka zo aka ce to kason da za a ba wa su kwamitin zakkan nawa za a ba su? Sai wayansu malamai suka ce a'a, tunda dai ujira ne, aikin su aikin kuɗi ne, aikin lada ne, aikin biya ne, to duk mai aikin biya kuma ya kamata akwai ka'ida. Me ka'idar? Percentage ɗin abin da suka samu na zakkan, sai a duba category nawa za a raba wa zakka, category takwas. Wayansu malamai suka ce to a raba abin da suka samu kashi takwas, a ba su kashi ɗaya, sauran kashi bakwai ɗin kuma sai a raba musu abin da ya saura. Amma nan ma Malikiya suka ce a'a, yajtahidul Imamu wa yataharrama wudu alhaja. Shi dai imamin, shugaban da ya naɗa su, shi zai ijtihadin kason da ya kamata a ba su, ba za a ba su 1 over 8 ba. A Imamun Nakha'i ya ce idan garinku babu kwamitin zakka, addininku bai ci gaba har kun kai kwamitin zakka ba, kai za ka ba da zakar kenan, ba a hannun kwamiti ba. Kaga ai ci baya ne ko? Tunda ba ku da kwamitin zakka ai ci baya ne. So sai ya ce ko da kai ne za ka bayar, in kana malu kathira, in kana malu qalilan, a jaza lahu an yada'ahu fi sinfin, wa in kana malu qalilan istaw abal asnaf. Idan dukiyar taka da yawa kaɗan ce, to an baka izini ka ba wa category ɗaya. Amma fa in dukiyar tana da yawa, dole sai ka game wannan category guda takwas ɗin, domin saboda in za a je ba da zakka ba a game category guda takwas ɗin nan ba, to hikimar da yasa Allah ya ce ai zakka fa ta samu gibi. Kuma ka san in ba shugaba ne ya naɗa kwamiti ba, da wuya a game waɗannan category guda takwas ɗin. Mutum da ya ka ɗauki dukiyar ka game category guda takwas ɗin nan ka ba su, da wuyar gaske. A Abu Sauri ya ce shi kuma a ganinsa, in kasamahu sahibu jaza lahu an yaba ahu bi sinfin, wa in kasamahu Imamu istawa wal asnaf. Ya ce in mai dukiyar ne zai ba da dukiyar ba kwamitin zakka a garinsu, to ya halatta a gare shi ya ba wa category ɗaya. Amma ce in dai shugaba ne zai raba, to ya game category ɗin, saboda shi shugaba in zai raba dukiya kowace iri ne, kaman federation account ne, ba za ka ba wa category ɗaya ka hana category ɗaya ba. Shi yasa Allah ƙara wa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir fikira. Kaga shi in muka tara zakar, in dai ta sama zuwa wajensa, to duk category ɗin nan kusan duka kowa yana samu. Sanadiyar haka ba ka ana samun ci gaba ba? Wanda ba musulmai ba nawa suke musulunta saboda ba su zakar da ake yi? Kaga hikima ta cika kenan. Su da haka maganan kwamitin zakka ba wani sabon abu ba ne. Ko murɗiya akan kwamitin zakka fa da karɓan zakka ba yanzu aka fara ba. Ko Sayyidina Abubakar wahalar da ya sha kenan. Mutane wanda suka iya cogen bayani wa musulmi, in sun samu musulmi masu rauni su musu cogen bayani don su.